إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da karatun littafin gyaran sallah, littafin koyon sallar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga kabbara har ya zuwa sallama kamar a gabanka aka yi ta, na babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ta'ala ya gafarta masa. Jiya malam ya mana bayani akan abin da ya shafi ruku'u da kuma azkar ɗin da ake yi a cikin ruku'u, da kuma cewa idan aka yi ruku'u ba da an yi ruku'u ake ɗagowa ba, ana so a ɗan saurara a cikin ruku'u don a samu natsuwa. Mun ji azkar da ake a cikin ruku'u, mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana karatun Alƙur'ani a cikin ruku'u da kuma cikin sujjada. Matashiyar karatunmu ta yau, al'i'tidalu minar ruku'i wa ma yaqulu fihi. Ɗagowa daga ruku'u da kuma abin da ake faɗi idan an ɗago daga ruku'u. ثم كان صلى الله عليه وسلم يرفع صلبه من الركوع قائلا. النبي صلى الله عليه وسلم yana ɗago bayansa, yana ɗagowa daga ruku'u yana cewa sami Allahu liman hamida. Lokacin da kake cikin ruku'u, yayin da kake ɗagowa zaka ɗago tare da sami Allahu liman hamida. A wannan gabar ita ma akwai ɗan haskawa, mu kalle da abin yake. Sami Allahu liman hamidahu, sami Allahu liman hamidahu. To tunda za a tsaya akan ha'un, shi ma kaman karatun Ƙur'ani ne. In za a karanta alhaqatu, ai ba za ka ce alhaqatu ba, sai dai ka ce me? Alhaqa, qa. Yadda ka aje da wannan sakta da wannan nishi, alhaqa, malhaqa, alqari'ah, malqari'ah, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. To shi ma wannan haka za ka yi. Sami Allahu liman hamidah, sami Allahu liman hamida. Wasu limamai suna kuskure. Wani liman zaka ja ce sami Allahu liman hamida, wani wasali ya sa madalin? Sukuni. Kuskure ne wannan, ba sukuni ba ne, fataha ne. Wani sai ya ce sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida, da da kuskure ne. Idan ka ce da, da me kenan a dalin ya ƙare? Da alif. Ka ƙare shi da alif. Kamar yadda wasu ke kanta wa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Kuskure ne, ba Qur'ani ka karanta ba, larabci kai, kuma larabcin ma ba daidai ba ne. Yara, yara kuskure, yara daidai. Sami Allahu liman hamidah daidai, sami Allahu liman hamida kuskure. Mun ji wannan da kyau? Sai mu kula da kyau ga yanda Annabi ke cewa sami Allahu liman hamida. Da ka ce sami Allahu liman hamida, to ƙara kai ga gwaranci. Kun san gwaranci?
Ƙara ka ce sami Allahu liman hamidahu. Yawwa, wannan kai gwaranci, to ƙara ƙara wannan gwarancin da wancan alifun ɗin da ka sa, don wannan ka faɗi haruffan duka yadda suke, wancan kuma ka yi istibdal, ka cire ha'un ka kawo alifun, kaga ba daidai ba ne. Sami Allahu liman hamidah, dah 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 shine daidai. Allah ya ba mu ikon gyara. Wa amara bi dhalika al-musii salatuhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci wannan bawan Allah. Fa qala lahu, ya ce masa, la tatimmu salatu li ahadin minan nasi hatta, sallan mutum ba ta cika har sai yayi alwala, sai yayi kaza, har sai yayi kaza, hatta yukabbira, har sai yayi kabbara, thumma yarka, sannan ya ruku'u, thumma yaqulu, sannan ya ce sami Allahu liman hamida, hatta yastawi qa'iman. Idan ya ce sami Allahu liman hamidahu ya dago, to ba da zaran mutum ya dago kawai zai tafi sujjada ba, a'a, sai ya tsaya tsaye nan ya daidaita cak, sai ya tsaya. Annabi sallallahu alaihi yake cewa idan ka ɗago daga ruku'u, kowace gaba ta koma yanda take. Eh? Kowace gaba ta koma yanda take. A lokacin da mutum ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, bayan mutum ya ɗago daga ruku'u, yanzu hannun shi zai dawo da shi haka, ko zai saki hannunsa? Na sanda ka ɗago daga ruku'u, annabi ya ce kowace gaba ta koma inda take. To yanzu sanda ka ɗago daga ruku'u, za ka maƙala hannunka haka ko za ka saki hannunka?
An ce kowace gaba ta koma hannunka.
Na tunda an ce kowace gaba ta koma inda take, sakin hannu za a yi kenan ko? Na eh.
Za ka iya yin kowanne daga ciki.
Yawwa, haka yake. Ai ina maganan kan gabar hadisin ne. Annabi da ya ce kowace gaba ta koma yanda take, to sai malamai suka fahimci hadisin fahimta biyu. Wasu malamai suka fahimci cewa ka kowace gaba ta koma asalin yanda take. Idan kowace gaba ta koma asalin yanda take, asalin hannu a haka yake ko a haka? A yake yake. To sai sa Albani suka ce to mutum in ya dago daga ruku ya saki hannunsa. Wannan shine mazhabin Malam Albani. Yawwa, to wani ya ce shi ma bi ta. Sai malaman da suke ganin cewa idan ka ɗago ka riƙe hannunka, suka ce ai da annabi ya ce kowace gaba ta koma yanda take, to ai ta koma yanda take kafin ruku. An gane? Ta koma yanda take kafin ruku. Kafin ruku ya hannun yake? Haka yake. Haka ne ko? Sai da haka tunda an ɗago yanzu kowace gaba ta koma yanda take kafin ruku, shikenan yanzu ka riƙe hannunka. Ala ta halin kowanne ya kalli hadisin ta angul ɗin da ya kalle shi, kuma duk wanda kai daidai ne. Ba za mu zarge ka ba mun ka ɗago ka riƙe hannunka ce a wannan ba daidai ba, a'a daidai kai da fahimtar hadisin nan. Ba za mu zarge ka ba mun ka ɗago daga ruku'u ka saki hannunka, daidai kai shi ma da fahimtar wannan hadisi din. Ina fatan an fahimta. Shi addini da kake ganin shi sauƙi gare shi, wanda bai gane karatu ba ne shi ke shine addini ke wahalar shi, ko kuma wanda karatun shi bai je wurin ba. Amma in dai karatun ka ya je wajen kuma ka gane, a sai ga addinin sauƙi gare shi. Allah ka gane da mu. Hatta ya sauya qa'iman, sai mutum ya daidaita a tsaye. Wa kana idza rafa'a ra'sahu istawa hatta ya'uda kullu qafarin makanu. To ga ma gaban nan, ashe na yi karatun kafin karatun ne. Annabi sallallahu alaihi yake cewa a ya kasance idan ya dago daga ruku'u yana daidaita a tsaye har sai kowace gaba ta koma inda take, har sai kowace gaba ta koma inda take. Nayi bayani na wuce. Thumma kana yaqulu huwa qa'imun. Bayan manzon Allah ya gama daidaita a tsaye sai ya ce rabbana walakal hamd. Kun ga kenan sanda ake dagowa sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd. An fahimta? Sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd. Wa amara bidhalika kullu musallin mu'tamman aw ghayruhu. Annabi sallam ya umarci dukkan kowane mai sallah, mamu ne ko shi kaɗai yake sallah. Faƙala ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Jama'a, sai mutum ya yi sallah irin ta annabi sannan take zama karɓaɓɓiya.
Sai ka yi sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah zai kalli sallanka. Allah shi ba ruwan shi da ni na daɗe ina yin haka, a ba ruwan da Allah da wannan ibada. Me Allah ke kallo? Daidai kake yi. Daidai kake yi, eh, to sai ka samu cikakkiyar lada. Kabbaranka daidai kake yi, eh. Karatun fatihanka daidai ne, eh. Karatun suranka daidai ne, eh. Ruku'unka daidai ne, eh. Abin da ake faɗi a cikin ruku'un daidai ne, eh. Ɗagowanka daidai ne, abin da ake faɗi daidai ne. Komi ana so ka yi shi daidai wa daida. Sai ka gama sallah sai ka samu cikakkiyar lada. Amma wani zai gama sallah sai ga ya tashi da in maki 100 ake samu a ladan, kila ya tashi da maki 70, wani maki 60, kila wani maki 50. Bawan Allah, ka koyi sallah ka dinga samun maki 100 kullum mana. In ka koya za ka iya. Idan ka iya ka tsarkake niyyanka sai ka kana samun cikakkiya. Shi ne fayil ɗin farko da za a fara binciken ka fa ranar tashin alkiyama. Fayil ɗin farko da za a fara hisabi shine Allah ya ce a ɗauko fayil ɗin sallah. Ana duba sallanka a ga excellent, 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 excellent. Sauran fayil ɗin Allah ce ba sai an duba ba, ko wannan ya wuce aljanna. Wuce aljanna. Amma ka samu sallah na akwai ƙura, akwai damuwa, to sauran files ɗin ma wallahi sai an duba su. Kuma Annabi sallallahu yake cewa man nuqishal hisab udhib, duk wanda aka dinga mai diddiki, aka dinga bin diddikin file file ɗin shi, wallahi sai an azabtar da shi. Sai ya dan prison koda na yan kwanaki ne a cikin wuta. Allah ya kiyaye mu. Na'am, ina ne? Wa kana yaqulu innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bih. An sanya liman ne fa dan ayi koyi da shi. Lokacin da liman ya ce Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar. Kar ka riga ci liman cewa Allahu akbar. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamidah, lokacin da liman ya dago daga sallah, daga ruku'u, ya ce sami'a Allahu liman hamidah, faqulu, ku kuma mu me za ku ce? Sai ku ce Allahumma rabbana walakal hamd. Wata ruwayan kuma ma babu Allahumma rabbana walakal hamd. Duka ruwayat ɗin guda biyu sun zo. Ko ka ce Allahumma rabbana walakal hamd. Kun tuna masallatan nan ko? Na da, na gargajiya wanda ake yin zakara. Liman ya ce Allahu akbar, wanda ya ce Allahu akbar. In liman ya dago sami Allahu liman Hamidu, me yake cewa shi wancan? Allahumma rabbana walakal hamdu. Yawwa, to ga ruwayan nan ta zo, ba kuskure yake yi ba. Allahumma da ake cewa ba kuskure ba ne. Allahumma rabbana walakal hamd. Yasma'u Allahu lakum. Allah yana ji, yana jin ku. Fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala qala ala lisani nabihi sallallahu alaihi wa sallam sami'a Allahu liman hamidahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi harshen annabinsa cewa sami Allahu liman hamidahu, Allah ya ji wanda ya gode masa. Wannan da ya gode ma Allah, to Allah ya ji shi. Wa allala al-amru bidhalika fi hadithin akhar biqawlihi fa innahu man wafaqa qawluhu qawlul mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sanda ake dagowa daga ruku'u ko sanda aka dago daga ruku'u aka ce rabbana walakal hamdu ko Allahumma rabbana walakal hamdu, mala'iku ma suna cewa, kamar yadda illiman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, muke cewa me? Amin. Su ma mala'iku suna cewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda amin ɗin shi ta dace da ta mala'iku an gafarta mai zunubansa. To shi ma nan wanda rabbana walakal hamdu ɗin shi ta dace da ta mala'iku, alhamdulillah an gafarta mai zunubansa. Wa kana yarfa'u yadayhi inda hadha al-i'tidal ala alwujuh al-mutaqaddima fi takbirat al-ihram wa huwa yaqulu kama marra anifan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda yake dagowa daga ruku'u yana daga hannunsa Allahu akbar, kamar dai da aka yi bayani a kabbaran harama, yana ɗagawa daidai kafaɗa ko daidai kunnuwa. To shi ma in ya ce, in ya ɗago sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, yana ɗaga hannuwansa. So rabbana wa lakal hamd wa taratan rabbana lakal hamd. Ku kalli bambance bambancen da aka ce. Wani lokaci annabi yana cewa rabbana walakal hamd. Wani lokaci ya ce rabbana lakal hamd. Me bambancin su ana? Wawun ne, wawun ne bambancin. Rabbana lakal hamd, rabbana walakal hamd. Wannan ruwayat ɗin duka sun zo. Wataratan, wani lokaci yana cewa Allahumma rabbana walakal hamd. Yanzu mun samu guda nawa kenan? Mun samu guda uku. Rabbana lakal hamd yayi, rabbana walakal hamd yayi, Allahumma rabbana walakal hamd yayi. To kun ga shi wannan wanda yake so daura dalin ya mata kalkala, to wannan ne wurin. Allahumma rabbana walakal hamd, rabbana walakal hamd, rabbana lakal hamd. Shi dalin nan wurin daure shi ake a masa kalkala. Wa kana ya'muru bidhalika fa yaqulu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni da a ringa faɗin haka, yana cewa idza qala al-imamu sami'a Allahu liman hamidahu faqulu Allahumma rabbana wa lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku kuma ku ce rabbana Allahumma rabbana lakal hamd. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawlul mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya samu mutabaqa irin yanda mala'iku suka faɗi, shi ma haka ya faɗi, Allah ya gafarta masa. Wa kana taratan yazidu ala dhalika imma. Wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi ɗayan guda ukun nan, Allahumma rabbana wa lakal hamd, rabbana lakal hamd, rabbana wa lakal hamd, to sai ya ƙari. Me yake ƙarawa? Mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'du. Bayan ya ce rabbana wa lakal hamdu, Ubangijinmu godiya ta tabbata gare ka, sai ya ƙara cewa wannan godiyar mil'u samawati, godiyar cike da sama, mutum yana gode ma Allah cike da sararin samaniya. Wa mil'ul ardi, godiyar ya Allah ina gode ma cike da ƙasa. Wa mil'u ma shi'ta min ba'du, min shay'in ba'du, Allah ina gode ma cike da ko duk abin da ka so ya cika da wannan godiyan, Allah ina gode maka irin wannan godiya. Wa imma wani lokaci annabi ya ce mil'u samawati wa mil'ul ardi wa ma bainahuma. Ya Allah, wannan godiyan cike da sama, cike da ƙasa, cike da abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, da cike da abin da Allah ka so ya cika. Wa taratan yudifu, wani lokaci annabi yana ƙarawa ila zalika qawluhu, bayan ya ce mil'u samawati wa mil'u al-ardi wa mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min ba'du, sai ya ce ahla thana'i wal majdi. Ya Allah, kai ne ma'abocin yabo da girmamawa. Kamar wani fadanci ne ake ma Allah. La mani'a lima a'taita, ya Allah duk abin da ka ba da to ba wanda ya isa ya hana shi. Idan Allah ya baka ba mai iya hana ka. Wala mutiya lima mana'ata, Allah abin da ka hana ba wanda ya isa ya ba da shi. Abin da Allah ya ba da ba wanda ya isa ya hana. Sai da haka in ka tashi nema, ka nema wurin wa? Fabtagu inda Allah rizqa wa abuduhu washkuru la. Nema wajen Allah, in ya riga ya baka ba wanda ya sai tare, wallahi abin sai ya iso zuwa gare ka. Wala mutiya lima mana'ata, abin da Allah ya hana ƙoƙarin mai ƙoƙari bai isa ya ba da shi ba. Wa taratan takunu idafa, wani lokaci kuma ƙarin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan ɗagowa daga ruku'u, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min ba'd min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu. Yace wannan shine abin da ya cancanta bawa ya faɗi. Duka annabi haka yake faɗi fa. Sai ya ce ahaqqu ma qala al-abdu, ya Allah ni bawanka ne kuma shine abin da ya cancanta in faɗi. Wa kulluna laka abdun, dukkan mu bayi ne. Allahumma ya Allah, la mani'a lima a'taita, ba mai hana abin da ka ba da, wala mu'tiya lima mana'ata, ba mai ba da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wani bai isa ma wani alfarma ba. Dan babanka malami ne kawai haka nan kawai ka tashi ka ganka da ilimi, yana yiwa sai ka yi mi kai ma sai ka nemi ilimin. Dan babanka mai kuɗi ne, ko da ke wannan shi zai iya ba tunda kayan duniya ne.
Dan babanka zai shiga aljanna, kai ma kawai shikenan ba za ka je to tunda babana aljanna zai shiga ni ma in shiga aljanna ba. A'a, sai ka aiki, sai ka aiki, sai ya bi, sai ka bi shi. Na wataratan, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya dago daga ruku'un nan ba da ya dago yake tafiya ba. Kun ji addu'o'in da yake yanzu, ga nan za a kawo ta tara. Wataratan, wani lokaci Annabi yana cewa bayan ya ce rabbana wa lakal hamdu, ya ce li rabbil hamd, godiyan nan ta tabbata ga Allah. Li rabbil hamd, godiya ta tabbata ga Allah. Yukarriru zalika, yana maimaita haka, li rabbil hamd, li rabbil hamd, li rabbil hamd. Hatta kana qiyamuhu nahwa min ruku'ihi alladhi kana qariban min qiyamihi al-awwal, har ya zama ainihin ruku tsayuwansa ta kasance kusa da tsayuwarsa ta farko. A farko ba ya karanta sabbih isma rabbikal a'la ba? To da ya dago daga ruku'u ma addu'o'in nan da yake ta yi gwargwadon ya karanta sabbih isma rabbikal a'la. Wa kana qariban fi suratul baqara, a sallan dare Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul baqara a raka'an farko misali. To in ya dago daga ruku'u shi ma yana yin addu'o'in nan ya tayi ya tayi ya tayi har sai tsayuwan shi ta kai kamar gwargwadon ainihin suratul baqara. Suratul baqara ni dai in zan karanta ta izo abin ga awa ɗaya ne, awa ɗaya take min suratul baqara. Kai kila ta nema minti 30, wani kuma kila ta nema sama da awa ɗaya. To Annabi haka yake tsayuwan shi bayan ya ɗago daga ainihin ruku. Rabbana walakal hamdu, ga yanan na 10. Annabi bayan ya ce rabbana walakal hamdu sai ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ko mubarakan alaihi, ruwaya biyu, ko cewa hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ko kuma hamdan kathiran tayyiban mubarakan alaihi, duka ya tabbata ana cewa kama yuhibbu rabbuna wa yarda, kama yadda Allah ke so kuma yadda. Kun ga duka waɗannan zikiri ne wanda ake a yaushe? Bayan ɗagowa daga ruku, bayan ɗagowa daga ruku. Qalahu rajulun kana yusalli wara'ahu sallallahu alaihi wasallam ba'da raf'i sallallahu alaihi wasallam ra'sahu min ar-rak'ah wa qala sami'a Allahu liman hamidahu, falamma ansarafa sallam qala man al-mutakallim. Wani sahabi ne ya zo masallaci, yana zuwa masallaci sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ruku'u. Shi kuma bai saba haka ba. Me ya saba? Ya saba samun iƙama. Yana masallaci ake iƙama, kamar yadda waɗansu bayan Allah su ma kullum da su ake iƙama a cikin masallaci. Allah ya yawaita mana irinsu. In ba haka kake ba, Allah ya sa ka koma haka. Eh, ya saba kullum da shi ake iƙama. Ranan uzuri ya sanya bai zo da wuri ba. Shigowan shi masallaci kawai sai ga Annabi a ruku'u, mamu a ruku'u. Kafin ya shigo sahu sai ya kafa ruku'un shi ma daga can baya baya. An gane ko? Ana gama, ana ɗagwa daga ruku'u, sai tak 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 ya tattako ya shigo cikin sahu. Wannan sahabi suna cewa shine Rafa'a bin Rafi'. Eh, ɗan garin Madina ne. Rafa'a bin Rafi' suka ce shine wannan abin ya faru gare shi. Lokacin da ya samu wannan ruku'u, alhamdulillah, kaga ya ji daɗi. Baya so dama ruku'un ya ƙwace masa, dan in ruku'u ya ƙwace maka baka samu wannan raka'an ba. Manzon Allah ya dago ce sami Allahu liman hamidahu, suka ce rabbana walakal hamdu. Farin ciki sai ya sanya ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ana gama sallah, ba a taɓa jin wani ya ce haka ba, a taɓa jin wani ya ce haka ba. Ana gama sallah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya waigo ya ce manil mutakallimu anifan, wane ne a cikin raka'a ta farkon na muka jayi magana? A raka'an farko ne kuma kaɗai ya faɗa haka, dan a lokacin ne ya sha da ƙyar ya samu raka'an farkon da ƙyar. Ana gama sai Annabi ya ce waye ya magana ɗazu? Qala rajulu, sai wannan mutum shi na ga muku Rafa'a bin Rafi, sai ya ce ana ya Rasulallah. Ai sun kusan ba ɓoye ɓoye. Ya ce ni ne ya manzan Allah, ni ne wannan maganan. Faƙala Rasulullah, kenan ya ce ni ne, yana sauraron ya ji yanzu maganan da ya faɗi an yi endorsing ɗinta ko an yi rejection ɗinta.
Laifi da yayi a hana shi, ko kuwa abin da ya faɗi daidai ne, sunna ne a ce a ci gaba da faɗi? Ina fata an fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad ra'aytu bid'an wa thalathina malakan, menene, yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwalan. Sanda ka faɗi wannan mala'ikan a wannan maganan, hamdan kasiran tayyiban barakan fi, na ga mala'iku 30 da wani abu suna gaugawan waye zai fara rubuta wannan. Kenan abun ƙwarai yayi? Eh, abun ƙwarai ne. Mala'iku suna rige-rige wane ne zai fara rubuta wannan kalmar hamdan kasiran tayyiban barakan fi. Suka ɗauka suka kai ta ofishin Allah, kuma Allah ya mata stamp ya ce daga yau a rinka faɗi. Shi kenan ya zama sunna, ya zama sunna. In ka ɗago hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wata ruwayan, duk da dai ruwayan waccan bata inganta ba, cewa Abubakar ne, Abubakar radiyallahu anhu ya shigo masallaci sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ruku'u, sai ya ruku'un, sai tak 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 ya taho. Lokacin da ya iso ya shiga sahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Wannan ba Abubakar ba ne, masu ruwa wacce ruwayan akwai kuskure. Shi wannan wanda yayi shi ma irin shigowa cikin sahu ɗin nan, akwai wani bawan Allah da ake kiran shi, ko wani sahabi da ake kiran shi Abubakar ta bin Rafi', shi ma haka ta faru gare shi. Da ya ruku'u aka ɗago ya taho, kuma kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ana sallah yana kallon me? Yana kallon bayansa, ko yana kallon abin da ke faruwa a baya. Sai aka ga wannan sahabi ya shigo masallaci, ya shigo cikin sahu bayan ya ɗago daga ruku'u, ya ɗan yi taku taku ya shigo. Sanda aka ɗago aka gama sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kai ne kai wannan aikin? Ya ce, eh ya Rasulullah, ni ne. Sai ya ce, zadakallahu hirsan wala ta'ud. Kwaɗayin da kai na riskan sahu, Allah ya ƙara ma kwaɗayin riskan sahu, amma wala ta'ud, kar ka sake. Kenan idan ka shigo masallaci, yi ƙoƙari ka iso sahu, sannan ka yi me? Sannan ka jona ka yi ruku'u. Ko da ka samu liman a ruku'u, kana shigowa, kana bakin masallaci, abin ga bakin kofan shigowa masallaci, kila sahu ɗaya ne kawai a cikin masallacin. Kaga muna da wurin sahu takwas ko tara. To kada ka zo kawai kana shigowa ka yi sahu, ka yi ruku'u a sahu na tara, kuma a ɗago ka ci gaba da tahowa, ka ci gaba da tahowa, sai ka zo sahun farko. Wannan fareti kake yi masallaci. Kawai wannan ya dai a baka command kawai na fareti. Amma in misali sahu ɗaya ne, dan bambanci ko na makamancin wannan, zaka iya ruku'un kan ɗago kawai taku ɗaya zaka yi biyu ka shigo cikin sahu. Ina fata an fahimta. Ala ayati halin, waɗannan su ne abubuwan da ake faɗi a lokacin da aka ɗago daga ruku'u. Idan Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi italatu hadha al-qiyam wa wujubu al-itminan fihi, wajabcin doguwar tsayuwa bayan ɗagowa daga ruku'u da kuma wajabcin ainihin natsuwa bayan an ɗago, mutum ya samu daidaituwa da natsuwa kafin ya tafi sujjada. Kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu shiga sujjada insha Allah. Ita ma sujjada mu jiya ake yin ta, da wani gaɓoɓi ake yin ta. Allah ta'ala muke roƙo ya nuna mana kurakuran da muke a cikin sallah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa, kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya fi muni da kowa ki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.